بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin komai, zan so mu saurari wannan halittar mu ji me yake cewa.
Amma in Kirista za su yi laifi har ku ce musu kafirai saboda suna roƙon Annabi Isa, suna addu'a da sunansa, suna zama da sunansa, suna tashi da sunansa, su ci abinci da sunansa, kuna kafirta su, to kuma in kuka zo kuna zama da sunan manzon Allah, kuna tashi da sunansa, kuna hawan abun hawa da sunansa, in kun shiga musiba ku kira shi, kuma kafirai ne tsantsa.
Ga duk wanda ya san ƙa'idoji na hankali da yadda ake kafa dalili da hujja, ya san wannan magana wannan bawan Allah a cike take da mughalada da musadara, domin kuwa magana ce wacce ya gina ta akan wato ainihin wani raɓaɓɓen dalili da raɓaɓɓen tunani. Ta yaya? Yana nuna cewa duk wanda yake tawassuli ko yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga cikin musulmi, ainihin wato daidai yake da Kiristoci da suke kiran Annabi Isa. Kamar yadda Kiristoci suke kafirai, haka wato ainihin mai kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake kafiri, kamar yadda ya faɗa. Sai dai cewa menene, kamar yadda na faɗa, duk wanda ya san wato ainihin ƙa'idoji na hankali da yadda ake wato gina dalili ya san wannan raɓaɓɓiyar magana ce. Ta yaya? Abu na farko shine akwai qiyas ma'al fariq a cikin maganarsa, domin kuwa yadda ya ƙiyasta kafircin musulmi, yadda ya kafirta musulmi da kafircin Kirista, akwai babban kwamɓala a cikin wannan magana. Ta yaya? Domin akwai bambanci tsakanin wato yadda Kiristoci suke kiran Annabi Isa, Yesu, da kuma yadda musulmi suke kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masu tawassuli da shi ko istighatha. Bambancin kuma a bayyane yake ga duk wanda ya tunani, shine cewa Kiristoci suna kiran Annabi Isa a matsayin Allah ko kuma ɗan Allah ko kuma wani juzu'i na Allah ko kuma Allah mai zaman kansa, wanda musulmi suna kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sunan addu'a ne da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kai mun abu kaza dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun sa manzon Allah zama wasiɗa tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan abu ne tabbatacce a cikin Alƙur'ani da hadisai tabbatattu da sira ta musulmi. Saɓanin Kirista, yana kallon Annabi Isa a matsayin Allah ko ɗayan uku na Allah. Shi ko musulmi fa yana ce Allah kai mun dan Annabi, a matsayin Annabi bawan Allah ne da ya riko da shi, yake ganin yana da wani matsayi a wajen Allah da Allah zai masa. Wato ainihin roƙon musulmi ga wato bai mai da Annabi Allah ba. Saɓanin Kirista, ya mai da Annabi Isa zama shine Ubangiji. Kaga ku akwai bambanci a cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Amma wannan bawan Allah, wannan halitta ya cakuɗa abubuwa biyu, ya yi wani ɓataccen ƙiyasi, yana cewa musulmi da Kiristoci masu kiran Annabi Isa da musulmi masu kiran manzon Allah duk kafirai ne, tare da cewa menene, akwai bambanci. Wannan yana ainihin kallon Annabi Isa a matsayin Allah, shi kuma wannan yana kallon wato manzon Allah a wani matsayin bawan Allah da yake da girma a wajen Allah. Kaga akwai bambanci. Matsala ce ta tawassuli da istighatha. Ko da bai yarda da ita ba, ta kai matsalar ya ce kafiri ne wanda yake tawassuli ko yake istighatha ba. Sannan menene, da za a sallama a ce eh, an ɗauka abin da ka faɗa ba dai ko cewa tawassuli bai tabbata ba, me yasa ya ce maka ko suna cewa ai ana yin tawassuli, amma menene, ba da Annabi ba ko da wani bawa na Allah subhanahu wataala? Mutum zai iya yin tawassuli da wani aikin sa na gari ko wani aikin alkhairi da ya, sai mu tambaye shi, shi ma wannan aikin alkhairin da ya ai wani Allah ne, kenan ya zama kafiri, ya kira wani Allah. Misali, ya yi wani aiki na alkhairi ko sadaka, ya ce Allah, saboda wannan sadakan ka biya min bukatata. Shi ma za mu tambaye shi mu ce, shin wannan sadakar da kai Allah ne ko kuma wani Allah ne? Idan ya ce Allah ne, shi ma ya kafirta. In ya ce wannan sadakar wani Allah ce, sai mu ce wani Allah ne, sai mu ce to shikenan, kaga kenan wannan kafircin da kake nasabtawa wato wanda suke tawassuli da Annabi, kai ma ka zama kafiri. Saboda menene? Ka wato kira wani Allah, wato sadakar da kai, sadaka ba Allah bace, wani Allah ce. To in dai ka ce Allah dan sadakan nan da ne, to kaga kenan kai ma ka kafirta, kamar yadda kake kafirta Kiristoci, domin su ma wani Allah suka kirawo.
Sadaka wani Allah ce, Annabi Isa ma wani Allah ne. Da haka wannan magana, ga duk wanda ya san ƙa'idoji na hankali, ya san mughalada ce da musadara da kuma alƙiyasu ma alfariq. Wannan shine cewa menene wanda yake kiran wato ainihin annabi ko yake tawassuli da shi, ba yana kiransa bane da niyyar bautawa annabi. Shi kuma wanda yake kiran Kirista, kowa ya san menene aqidar su. Wanda yake kiran Annabi Isa ya san menene aqidar su game da Annabi Isa. Da haka akwai bambanci. Wannan shine babbar matsalar ku da kuka wato ainihin kafarta mafi yawan musulmi saboda tasarru'i a cikin abubuwa da yi wa nassoshin addini mummunar fassara da mummunan kallo da ƙira'a harfiya ko kuma ƙira'a sadhiyya wacce take ɓatacciyar ƙira'a ce. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.